Ina darajar take? Babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Habibati ta ce, "To Hajiya, a dawo lafiya." Ba ƙaramin rashin jin daɗin rashin lafiyar Habibati Dawud ya yi ba. Kafin ma su bar gidan ya yi kiran Ayub a waya
A kan ya zo ya kawo wa Habibati magani. Cikin mota suka fita, sai gidan biki. Harun kuwa yana can taron wani abokinsa. Sanin duk lalacewar Harun da ake ganin yana yi, sam bai iya shaye-shaye ba ya sa abokansa haɗa baki suka ba sa wata ƙwaya mai ƙarfin gaske, ba da saninsa ba ya sha, amma da yake jininsa mai ƙarfi ne a hankali yake ɗibarsa. Ganin haka ya ce da ɗaya daga cikin abokansa wanda sam bai da hannu cikin abin da aka yi wa Harun, sai ma nuna ɓacin ransa da ya yi, ya mayar da shi gida. Kai tsaye gidan ya mai da shi. Ko sallama bai yi masa ba da ƙyar yake tafiya ya shige gidan. Da yake kansa juye yake, maimakon ya wuce ɓangarensu sai tsintar kansa ya yi ɓangaren Hajiya. Nan ya yi zamansa kan kujera hannunsa biyu riƙe da kansa. Jin motsi a falo ya sa Habibati yin tunanin Ayuba ne ya kawo mata magani, don kuwa idan shi ne ba ɗaki zai shigo ba, don ba sa shigo mata ɗaki. A hankali ta tashi a daddafe ta sanya hijabinta, tana bin bango sabida sarawar da kanta yake ta fito falon. Maimakon ta ga Ayuba sai ganin Harun ta yi. Gabanta ya yi mummunar faɗuwa, har za ta juya sai kuma ta sake tunani. Ta iya yiwuwa shi ɗin aka ba wa saƙon, don haka a daddafe ta ƙarasa gare shi. Jin tafiya ya sa ya ɗago a hankali. Idanuwansa sun sauya sun yi jajir. Kallo ɗaya ta yi masa ta yi saurin kau da idanunta gefe. Murya a sanyaye don ciwo sam ba ta lura da ainihin halin da yake ciki ba ta ce da shi, "Kai ne aka ba wa magani ka kawo min?" Jin ta ambaci magani ya sa hannu a aljihu ya shiga lalube. Sai ga shi ya fiddo wani ɗan sachet ya miƙa mata.
Ba tare da ya tanka mata ba, ta karɓa tana juyawa, sannan ta sa hannunta ta fito da tablet ɗin. Maimakon ta ga wanda take tunanin gani sai ta ga wani daban. Maimaita sunan da ta gani a kai ta yi. Ita dai hankalinta bai kwanta da sunan maganin ba, don ba ta ma san shi ba. Ta koma ɗaki ta ɗau wayarta lambar Dawud ta kira. Bugu uku ya ɗaga. Ko hayaniyar su Huda ba su ji ba. Daga ji kuma driving yake. Yana ɗagawa ya ce, "Habibati, driving nake, ga Karota can ina hangowa. Ya kawo miki maganin ko?" Jin haka sai hankalinta ya ɗan kwanta ta ce, "I, amma wani ne daban." Ya ce, "I, ba a sami wancan ba ne, sai na ce ya kawo miki wannan ki ɗan samu sauƙi. Za ki iya shan ƙwaya biyu yanzu. Na aje su Huda na fito na duba miki da kaina." Amsa masa ta yi da to sannan ta ajiye wayar. Ta ɗan yi jim kaɗan. Tunanin zaman Harun a falon Hajiya take. Ko da yake ba mamaki ma ya tafi tunda magani ya kawo mata. Da wannan tunanin cikin ranta ta fito za ta kicin neman ruwa. Ga mamakinta inda ta bar shi nan ta gansa zaune. Kai tsaye kicin ta wuce ta ga Talatin ma ta gama wanke-wanke har ta gyara wajen ta yi tafiyarta. Ruwa ta samu ta ɗan zauna ta sha maganin. To amma sai me? Maimakon ta ji sauƙin da take tunanin za ta ji, sai ma wani jiri da ta ji yana ɗibar ta. Hannunta bisa kanta take bin bango. Abu kamar wasa ƙaramar magana ba sai ta zama babba ba. Ciwo sai daɗa ƙaruwa yake kamar ana daɗa hura shi. A daddafe hawaye fal fuskarta ta iya ƙarasawa falo. Tun tana iya takawa har ta kasa ta zube ƙasa. Da rarrafe ta ƙarasa gaban Harun tana faɗin, "Taimaka min don Allah Harun, kaina Harun." A hankali ya sauka ya durƙusa a gabanta. Duk da jirin da yake ji yana ɗibarsa da ƙyar yake iya faɗin, "Habibati, Habibati, Habibati." Allah kaɗai ya san iya lokacin da suka yi a haka. Kamar cikin mafarki ta ji hannu na bin jikinta. Da sauri ta girgiza kanta da ƙarfin da ya yi saura a jikinta take ƙoƙarin tura hannun. Tana ƙoƙarin buɗe idanuwanta da tuni suka yi nauyin gaske. Ko da kuwa ta buɗe idanun ba gani take yi ba. Murya can ƙasa ta ce, "Harun, menene haka, me kake yi min haka? Harun, ka ji tsoron Allah." Can nesa take jin muryarsa, bai faɗin komai sai sunanta. "Habibati Aliya, Habibati Aliya." Hijabinta ta ji ana ƙoƙarin raba ta da shi, nan ta haɗa duka ƙarfin da ke jikinta ta buge shi, ta yunƙura za ta tashi, sai kuma ta yi luwu ta dawo ƙasa. Daga nan ba ta ƙara sanin halin da take ciki ba. Wannan ya ba shi damar cin galaba a kanta. Ɓangaren Hajiya kuwa tun da ta je biki hankalinta ya kasa kwanciya. Bini-bini sai ta ce ta bar yarinya a gida ni Mairo. Kai da dai hankalinta ya kasa kwanciya sai ta kira wayar Habibati. Amma shiru kake ji ba a ɗaga ba.
Sai da ta mata miss call har biyar hakan ya sa hankalinta tashi. Ta fara neman wayar Dawud. Shi ma sai a kira na biyu ta same shi. Cikin fargaba ta ce, "Dawud, maza zo ka kai mu gida. Na kasa samun Habibati a waya." Daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Ɗazu mun yi waya ta ce da ni Ayuba ya kai mata magani." "Kai gwara dai ka zo mu tafi." Faɗin Hajiya kenan tana mai faɗuwar gaba. Kana Dawud ya ce ga shi nan zuwa, dama ya samo mata maganin da take sha ne. Ga shi zai ɗauko su Huda sai ya zo su tafi gaba ɗaya. Hajiya ta ce, "To don Allah ka yi sauri." Sun ɗan ɓata lokaci ba yanda Hajiya ta so ba. Tafiya suke amma Hajiya sai faɗa take wa Dawud. Duk sanda ta kira wayar Habibati ba ta ɗagawa. Motar kowa ya yi shiru. Ummi da Mama ne ke ba ta baki. Ita kuwa faɗi take, in ba Habibati na sa a idona ba hankalina ba zai kwanta ba. Ayub ne ya fara isa gidan hannunsa ɗauke da maganin da Dawud ya ce ya siyo wa Habibati. Gidan shiru ba kowa. Idan ka ɗauke mai gadi da ke can cikin ɗakinsa yana sharar barci. Ɓangaren Hajiya Ayub ya wuce yana mita. Faɗi yake yi an bar gida wayan wai haka akwai mai gadi. Idan gidan za a ɗauke kwacokam har a ɗauke ma ba wanda ya sani. Cak ya tsaya ganin abin da ya firgita shi. Wannan masifa da me tai kama? Faɗi yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi mugun ganin da maƙiyinsa ma bai fata ya gani. Habibati ce kwance hajaran majaran daga ita sai rigarta da underskirt da ya tattare zuwa gwiwarta. Abin da ya fi ɗaga wa Ayuba hankali shi ne ganin Harun kwance kusan rabin jikinsa kan Habibati yake. Duk wanda ya bar jikinsa amma hatta bel ɗinsa wurge yake can gefe. Ya ma rasa mai zai yi. Shin me ke faruwa haka? Harun ne ya yaudare ta har ta ba shi kanta? To idan ma hakan ne su rasa inda za su yi lalacewar tasu sai falon Hajiya? Jinin da ya gani ya yi jirwaye jikin siket ɗin Habibati ne ya sa shi ƙara lura da yanayinta. Sam daga ita har Harun ba sa cikin hankalinsu. Sai a sannan ya fara fargaba. Ya yi wurgi da ledar maganin da ke hannunsa. Ya ƙarasa inda suke da sauri. Jiki na rawa ya ɗauki hijabinta da ke aje gefe da niyyar rufa mata. Nan fa sachet ɗin magani ya faɗo. Idanuwansa kan maganin ya yi saurin rufa ma Habibati hijabin yana mai tura Harun gefe guda. Ina ko alamar tashi bai yi ba. Hakan ya tabbatar masa da he's under drugs. Ita kuwa Habibati a sume take. Sachet ɗin da ya faɗi ya bi ya ɗauka. Hannu na rawa ya karanta sunan maganin. Dan fa komai ya fito masa a zahiri. Ba shakka Harun ya ba ta ƙwaya ya gama da 'yar mutane. Tuni idanuwansa suka rufe ya shiga jibgar Harun. Amma ina ko gizau. Da gudu ya fita sai ga shi ɗauke da ruwa mai sanyi ƙarara. Ya juye shi roba kusan guda bisa kansa. Nan ya tashi a gigice yana ƙoƙarin kamo Ayuba ɗin, da bai san sanda ya wurga masa robar a fuskarsa ba yana faɗin, "Tashi ka kashe musu 'yar mutane. Harun ka cuci 'yar mutane ka cuce mu. Ka cuci Hajiyarmu ka cuci zumunci. Harun ina darajar tamu take?" A rikice yake duban Ayuba kamar lokacin ya fara ganinsa. Kalamansa ke ruɗa shi yayin da yake ƙoƙarin nazartar inda yake. Ganin Ayuba na kuka wiwi ya sa shi bin inda yake da Habibati ke kwance, tamkar matacciya. Kamar wanda aka zungura ya tashi da hanzari. Wandonsa na ƙoƙarin zamewa ya yi saurin riƙowa. Sai a sannan ya lura da rashin bel ɗinsa a jikinsa. Ya yi maza ya ɗauko ya saka. A kiɗime ya kan Habibati har da buge Ayuba yana faɗin me ya same ta, me na mata? Ganin Ayuba ya kasa ba shi amsa ya sa shi fara girgiza ta da ƙarfi. Amma ina ko motsawa ba ta yi ba. Gaba ɗaya zufa ya wanke mata fuska. Hijabinta da Ayuba ya rufe ta ya yaye. Ganin abin da Ayuba ya gani ya sa shi yin baya a razane. Lokaci guda kuma ya yi saurin sanya mata hijabin, yayin da ya ɗauke ta ya waje a guje. Ayuba na biye da shi. Fitowarsu ya yi daidai da shigowar motar Dawud. Ganin Ayuba da abin da ya ɗauko ya sanya Dawud yin wani wawan fakin da sai da motar ta yi ƙara. Kan ma ya fito Hajiya ce ta fito tana salati cike da ihu. Fitowar Dawud da su Mama lokaci guda ne a tare suka yi kan Harun kowa na tambayar menene ya faru, me ya same ta. Hajiya ce ta fi kowa ruɗewa. Ganin daga Ayuba har Haruna an rasa mai ba su amsa. A ruɗe take jijjiga Habibati da ke langaɓe hannun Harun. Da dai ta ga ba ta motsi sai ta koma jijjiga Harun wanda zufa kaɗai ke fita daga ko'ina a jikinsa. Ganin ba amsa ta koma ga Ayuba.
Wanda ganin ya kasa magana faɗi yake, "Hajiya, mu kai ta asibiti, asibiti Hajiya." Dawud ne ya yi ƙoƙarin karɓar Habibati amma Harun ya yi ƙememe ya hana shi. Don haka kawai sai suka ɗunguma suka shige mota ba tare da sun san ainihin abin da ya faru ba. Su Huda kuwa nan gida aka bar su suna jiran tsammani. Kai tsaye ba su zame ko'ina ba sai Star General Hospital. Gaba ɗayansu da gudu suka sauko. Harun ne gaba, Hajiya wacce hannunta biyu bisa kanta da Mama Ummi, Dawud da Ayuba biye da shi. Ba a yi wata wata ba family doctor ɗinsu ya sa aka karɓe su. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kwantar da Habibati yayin da dakta da taimakon nurses suka shiga duba ta. A reception Hajiya sai kai kawo take. Abin takaicin daga Harun har Ayuba an kasa samun mai bayani. Ayub in banda kuka babu abin da yake. Harun kuma can gefe yake. Shi ne ya tashi ya zauna ya kuma tashi. Ya ma kasa tsayawa gu ɗaya. Dawud kuwa tsayawa ya yi bakin ƙofar ɗakin. Ji yake tamkar ya buɗe ya shiga. Fitowar dakta ya sa su yin ƙasa da sauri. Suna tambayar dakta ya ake ciki. Cikin ruɗani Dawud ya riƙo hannun dakta, ganin yadda fuskarsa ta yi alamar tashin hankali. Kallon su ya ɗaya bayan ɗaya kafin daga bisani ya ce, "Wace ce mahaifiyarta?" "Gani," Hajiya ta bayyana kanta da sauri. Dakta ya ce, "Za mu yi magana da ke a ofis ɗina please." Ya wuce Hajiya na biye da shi. Haka ma Dawud da Ayuba. A cikin ofis ɗin dakta ya nemi su Ayuba su ba shi waje. Hajiya ta ce ba komai, su ma 'ya'yanta ne. Sai da ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Hajiya, Alhaji na gari ne?" Cike da fargaba Hajiya ta amsa masa da i, "Wani abin ne dakta? Don Allah mai ya same ta?" Maimakon ya ba ta amsa sai ya ce da Dawud ya kira Alhaji, wato babansu, ya ce lalle lalle ya zo yanzun nan. Jin haka Hajiya ta daɗa ruɗewa. Faɗi take, "Mutuwa ta yi ne ka kasa faɗa min?" Hannu na rawa Dawud ya kira Alhaji. Jin haka ya ce minti 20 ma ya yi yawa, ga shi nan ƙarasowa. Kan Alhaji ya ƙaraso dakta ya ci gaba da yi wa Hajiya tambayoyi. Shin menene dangantakarta na ainihi da Habibati? A susuce take ba shi amsa. Ta ce ɗiyar yayanta ce, marainiya aka bani riƙo. Ya ƙara da shin a ina aka ɗauko ta a wannan halin da take ciki? Sai a sannan Ayuba ya ba su labarin yadda ya tadda Harun da Habibati, ba tare da ya faɗi ainihin ta'asar da aka yi mata ba. Amma ita Hajiya tuni jikinta ya fara bata, don hannu biyu ta ɗora a kanta tana faɗin, "Ni Mairo na shiga uku na bani." Ana haka Alhaji, wanda shi da Dawud da Harun kamar an tsaga kara haka suke, ya shigo. Ganinsa dakta ya sa shi ba shi hannu cikin girmamawa, tare da ba shi wajen zama. Ba tare da ɓata lokaci ba dakta ya ce da su, "Wato a zahirin gaskiya wannan yarinyar an ba ta magani ko na ce ƙwaya mai ƙarfi ainun. Dawud, you are a pharmacist. I'm very sure ka san effects ɗin wannan ƙwayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina Habibati ta samu wannan maganin? Menene gaminta da shi? Kar dai shi take tambaya na a kai na ce ta sha har biyu." Dakta ya gyaɗa kai, "Tabbas, ko da ɗaya ta sha in dai jininta bai da ƙarfi zai mata illa. Ka san dai masu irin rashin lafiyar da ake ba wa magani, wanda su ma ɗin sai ya tsananta. Bare har biyu, ka san overdose ɗin maganin har kisa yake." Wani sabon kuka Hajiya ta sa Alhaji ya shiga tsawatar mata, yayin da Dawud ke faɗin, "Ƙwarai kuwa, ni kuwa na san wannan dakta, shi kenan na kashe Aliya." Ƙwalla idanuwansa ke fitarwa. Amma me? Sai ji suka yi dakta ya ce ba wannan ne kaɗai ba, an yi wa yarinyar fyaɗe. Dum! Haka Hajiya take jinta, jinta ya ɗauke. Lokaci guda haske ya disashe mata, ganinta ya ɗauke, tuni ta yi lu za ta faɗi. Yayin da Alhaji ya yi saurin riƙo ta duk da shi ma ɗin a kiɗime yake, nan jikin shi ta faɗi somammiya. Dawud kuwa tuni idanuwansa sun ruɗe, ba ma ya ganin gabansa bare ya san halin da Hajiya ta shiga. Ya fita a guje tamkar zakin da ya shekara 10 bai ga nama ba, ya hangi nama. Labarin da Ayuba ya ba su ke ta yawo a kansa. Gaba ɗaya muryarsa ta cika asibitin, kira yake, "Harun, Harun!" Ba Harun ba, duk wanda ke cikin reception ɗin sai da suka tashi a rikice, suna jiran tsammani.
Kamar saukar aradu haka ya kan Harun, ji kake tas ya ɗauke kumatunsa da marin da sai da Harun ya yi baya zai faɗi. Dawud ya yi saurin cin kwalarsa ya haɗa shi da bango. Ƙoƙarin kare kansa Harun bai yi ba, bare ya kai ga azancin ramawa. Mama ta fashe da kuka tana faɗin, "Jama'a ku taimaka ku shiga tsakaninsu don Allah. Dawud kanka ɗaya kuwa?" Ummi ko sai tafa hannu take tana sallallami, yayin da sauran jama'ar gun suka kawo wa Harun ɗauki.
Amma ina, ba ƙaramin duka yake karɓa gun Dawud ba. Abin da ya daɗa ɗaga wa Mama hankali ganin jama'a sun kasa ƙwatarsa daga hannun Dawud. Kuka take tana faɗin, "Ku bari ya kashe shi ma kawai, wannan masifa da mai tai kama. Idan ba kashe shi kai ba baka isa ɗan halal ba Dawud. Dawud!" Jin muryar da ta kira sa da kakkausan sauti ya sa Dawud tsayawa cak ba tare da ya saki Harun ba, wanda ya sha bugu kamar ƙwaran gaske. "You are stupid!" Alhaji ya daka masa tsawa ya ƙara da, "You are very stupid." A sanyaye yana huci kamar zaki ya saki Harun, nan ya zube yana goge jinin da ke zuba daga bakinsa. Mama da Ummi suka yi kansa da sauri. Mama na kuka tana faɗin, "Wannan ai rashin mutunci ne, wannan ai rainin arziki ne. Sannu Harun, wai kai me ka yi musu haka yake wannan cin fuskar?" Alhaji dubi yacce ya canza ma halittarsa don Allah. Nan fa kowa ya shiga tofa albarkacin bakinsa. Daga mai faɗin kar Mama ta yarda ta ɗau mataki, sai mai faɗin ai a tsaye Harun ya fi Dawud ƙarfi, mai yasa ba zai rama ba ya tsaya har ya yi masa wannan bugun. Rai ɓace kamar mai shirin yin ƙwalla Alhaji ya ce, "Ka wuce ofis ka jira mu." Kai a sunkuye ya wuce ciki don kuwa bai gama da Harun ba. Bayan tafiyarsa Alhaji ya dubi Hajiya yana faɗin, "Hajja Fadi, ku ma ku zo ku same mu a ofis ɗin." Ya juya ba tare da ya kalli Harun ba, don gwara Dawud, shi ko ganinsa ba ya son yi. Yana ji Hajiya na, "Alhaji ai da ka tsaya ka taimaka masa." Cikin ofis ɗin Dakta kuwa Dakta ne ya yayyafa wa Hajiya ruwa. Da taimakon Allah sai ga ta ta farfaɗo, wanda hakan ya yi daidai da shigowar Dawud, Alhaji biye da shi. Sai da ta ɗan yi jim su Ayuba suna mata sannu, don sai a sannan Dawud ya san ta ma some. Sai daga bisani kuma ta farga abin da ke faruwa ya ƙara dawo mata. Kuka ta sa tana faɗin, "Shi kenan ni Mairo, an kashe ni an gama da ni. Alhaji ya zan yi da 'yar amana? Alhaji Harun ya cuci Aliya." Furucinta karab a kunnen Mama da sa ƙafarta kenan cikin ofis ɗin biye da ita Harun da Ummi. Tsayawa ta yi cak tana mai zare ido, tana magana ne cikin kame-kame. "Alhaji na ce Hajiya Mairo, wai waye ne ya yi wa yarinyar nan fyaɗe na ji an ce?" Buɗar bakin Hajiya sai cewa ta yi, "Ɗanki Harun ya yi wa ɗiyata fyaɗe." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin Mama tana mai tafa hannayenta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.